Yau to Alhaji, me yake janyo hauhawan farashin kayan masarufi? Shin daga gwamnati ne koko daga 'yan kasuwa ne?
Wannan ma, ya sunanka Umar, shawara abin nan tambayar ka tana da daɗi sosai. Idan da Allah ya sa muka koma kamar lokacin da ce mu ɗauki shekara kamar 40 zuwa yanzu da na yi na santa, da yawa da yawa da yawa a lokacin nan motar da ake hawa, na san ana sayar da Fijo lokacin ba tafi naira 6,000 ba. Fijo wannan da ake hawa sabuwa, yanzu kuwa Fijo sabuwa ta fi miliyan 10. So yanayin rayuwa da yanayin zamani da hauhawar farashi, musamman kuɗinmu da ba su da daraja, wannan ya kawo kullum farashin kaya yana hauhawa. Na haka wannan ana iya cewa da farko zamani ne Allah ya kawo shi. To kuma ƙasarmu ta samu gurguntaka tun wajen shekara 40 da nake gaya muku. Da Allah ya sa mun samu shugabanni nagari zuwa yanzu, kuma arzikinmu yana da ƙarfi. A shekara 40 da nake magana, dala Amurka ba tafi naira 20 ba a kasuwa. Yanzu kuwa dala Amurka ta kai naira 570. To yadda wannan abin ya hauhawa shine sai sa kowane kaya ke hauhawa. Da haka muna iya cewa yanayi ne na lokaci, amma kuma da rashin tsari daga mu 'yan ƙasa da shugabanninmu da ya kamata a tsara, domin waɗansu da suke tafiya wasu ƙasashe, za ka je kamar misali a Saudi Arabia, abinda ake sayawa shekara 40 shine kwalbar ruwa da za ka sha riyal 1 ne a Saudiya. Har yanzu ko ya yi nisa ya yi yawa a ce ya kai riyal 2. To a lokacin nan kuma da nake magana, ruwan a lokacin a nan Najeriya bai kai naira 1 ba. Amma yanzu watakila kwalbar ruwa ta fi naira 50 ko? To kun ga yanzu yadda abubuwa, ruwa kawai ya canza daga inda yake, daga tsakanin wata ƙasa da wata. Saboda ƙasarmu kuɗinmu ne ya riga ya zama ya samu lalacewa, ya faɗi saboda kariyar tattalin arziki da kuma yadda ba a alkinta an samu arziki mai inganci a ƙasarmu ba. Shine abin da yake sawa kayayyaki suna hawa-hawa. In aka samu ƙasa mai kyau, Allah ya taimaka irin ku suka zo suka yi riƙo ƙasar mai kyau nan gaba, watakila sai Allah ya kawo mana sauƙi, mu samu cewar kaya daina hauhawa, farashi daina hauhawa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.